Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Daman ba san ba irin gidanku ne da wai ake ƙaunar ki babu dalili ba.
Ƙwarai.
Saboda kawai ke 'yar gidan ce, 'yan uwa ne.
'Yar gidan ce.
Amma wannan ko wani gu za ki, wasu zuwanki ne ya tokare musu wani, wani ma baki sani ba. Nan wata ta ba mu labari ta ce wai uwar mijinta ta zo gidan ta, wai watan su 4 mijin bai kula ta ba, uwar ta ka hana shi sakat. Muka ce to wannan yake gaya miki ashe da shi ya san faɗan da yake da uwar kan ya kyautata miki. To haka abubuwa suke. Muka ce dole mata ta taimaki miji gurin warware wannan rigingimun danginsa. Dole miji ya taimaki kansa gurin raba wa ɓangarorin guda biyu haƙoƙinsu. Kada haƙƙin wani ya dinga bi ta hannun wani. Yanda kowanne zaman kansa yake na haƙƙi. Matarka batta da gadon babarka, babarka batta da gadon matarka. Ka gane ba su da alaƙa. Kai ne joint boxing da ka haɗa su alaƙa, to ka ba kowane ɓangare haƙƙinsa, ka bar shi a ɓangarensa. Akwai masu ɗauko iyayensu su zo su ce Allahnka tafir, ni gidana ne ga uwata kuma uwan miji sai kin lura da ita kamar yadda za ki wa babarki. Idan baka sami mai kamala ba, dan Allah kar ka ɗora mata biyayyar da Allah ma bai ɗora mata ba.
Gaskiya.
Tsakaninta da babarka a gaskiyance kyautatawa ce. Tsakaninka da babarta kyautatawa ce. Ba haƙƙi ne na wajibi ba. Tunda ka gane yanzu aurenku ya mutu, me ruwanka da babarta? Alaƙar ta tsinke.
Ta tsinke.
In aurenku ya mutu, me ruwanta da babarka? So mu kauce cusa wa mutum, ɗora mishi nauyi. Zan ebo ƙannena, zan ebo wane ne, sai sun zo ai gidana ne. Sanda ba ka yi aure ba ka ebo su? Ƙarya ne, ba gidanka ba ne, gidan matarka ka kawo su. To mun yi doguwar tattaunawa akan wannan, sai muka yi tattaunawa akan abubuwan da yawa kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa. Ni dai abin da Allah ya ba wa zuciyar ikon ta hango.
Sai a taɓa shi ba.
Sai muka yi magana akan ƙarin aure. Da yawa har muka ba da misali muka ce akwai wani babban mutum a nan garin ya taɓa cewa ai kamata ya da'a a gano masu kuɗi a ƙara kowa a sa dole sai ya ƙara aure. Kawai kin san wani ya je ya samu matarsa ya sa kuka bayan asuba, ta ce me ya faru? Ya ce wallahi ya shiga uku ya lalace. Ta ce me ya faru mai gida, mun shiga uku dai, ai matsalar ka matsalar mu ce. Ya ce wallahi yanzun nan aka ba da sanarwa wai duk wanda bai ƙara aure ba sai an fille maka kai. Sai ta sa kuka ta ce ka za ka mutu mutuwar shahada.
Kenan kuwa.
Eh, wai ta yadda da ya ƙara auren.
Dai gara fille kam in auren yake so dama ya ɓullo mata ta haka.
Eh, auren yake so shi ne ita ma ta yi maganganu za ka yi mutuwar shahada ta sa.
Eh mana. A to.
To shi ma wannan babban mutum sai yake cewa kamata ya duk mai kuɗi a ƙara masa aure. Sai muka ce to wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka fito da wannan abin. Menene ya sa wannan ya zama daga cikin dalilai, Anty Lami? Ko da yaushe ana kallon ba'a ƙarfin iko na ƙarin aure kuɗi ne.
Kuɗi ne.
Wallahi akwai wanda, Anty Lami, idan daga nan zuwa Cana kuɗinsa ne bai kamata ya ƙara aure ba.
Ƙwarai.
Bai kamata ba. Ba maganar kuɗi ba ne. Aure shi ya sa ma'aiki tun da shi wahayi ake masa ya ce manista ɗa'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu ba'a iko na ƙarin aure ya yi aure. Ba magana ce ta maganar wai kuɗi wai wani zance ba, a'a, wallahi duk kuɗinka duk ikonka akwai abubuwan da yanzu ka samu wanda ya daɗe da aure zai gaya maka ba wannan ne kuɗi ba. Ai za a ce gashi mai kuɗi ya aura, ka je ka ga yadda suke rayuwa, annabi da kafiri suke.
Sosai.
Shi ne za ka samu iyalinsa wata tana neman wasu mazan a waje, wata burinta ya mutu, burinta ta haifi 'ya'ya, in ta haifa ya mutu ma in ya mutu, wata kaza kaza. Ka ga ba rayuwar aure ake ba, rayuwar zamantakewa ake. Kawai dai ana zaune a gida ɗaya.
Ana zaune.
Wallahi akwai mai kuɗin da aka gayan aka ce Anty Lami ruwan nan naku na 'yan gayu na roba ba zai sha a gidansa ba.
Saboda me?
Bai amince da su ba, tsoro yake za su zuba ma wannan.
Yana da su. To kar su kashe shi.
To nan aure ake?
To.
Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama.
Babu shi.
Rahama da jinƙan da tausayin kenan a ciki, babu aminci. Hai abu na farko shine aminci. To mun fito da abubuwa, dalilai da dabarun da ake bi gurin ƙarin aure na ɓangarori guda biyu. Wanda zai ƙara aure wallahi wata jami'a zai shiga, kamar mutum ne ya yi diploma ya tafi zai yi HND.
Ya tafi.
Ko ya tafi zai yi BSc, ko ya tafi ya yi BSc ya tafi zai masters, ya ce ai duk jami'a jami'a ne, ai duk karatu duk karatu.
Ina duk sai ya bambance, duk bambancewa yake.
Wallahi tallahi ayyayyayye ana gaya ma, ana gaya ma. To duk wanda kakka ga wai ai ni ina da mata yanzu na saba. Hira in za ka yi aure har muka kwaɗaitar da mutane da tuntuɓa. Akwai santoci yanzu na zamani da aka fitar wanda za ka je ka yi tuntuɓa. Wallahi wata ran tattaunawa za ku yi ta minti 30 amma sai ta buɗe maka ƙofofi sama da 100 wanda da kanka kuma za ka dinga hasashe.
Ƙofofi sosai, sosai.
Wani gani yake kawai in dai na ba da abu kuma na zama mai gaskiya kuma na tsaya. Wa ya gaya maka? Idan a gidan annabta an samu saɓani,
Wani gaskiyar tasa ce ma za ta jawo masa abubuwa.
ita ce za ta jefa shi a rigima saboda rashin gogewa. Ba ko da yaushe ne gaskiya zalla take amfani a gurin tafiyar da abubuwa ba. Akwai gaskiyar da sai an yi ta da dabara, da akwai gaskiyar da sai ka san yaushe za ka faɗe ta. Amma idan ba haka ba wataran za ka faɗi gaskiya. Wataran za ka faɗi gaskiyar, gaskiyar ce har ga Allah, amma wallahi al'azimu sai ta haifar maka da fitinar da gara ma kai shiru. Ka gani? Saboda dole abubuwan suna da yawan da sai mutum ya kai hankalinsa nesa sai ya lura. Amma idan ya bi ganganima, ina da kuɗi, ina da kaza, da wai wahala. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake faɗa a cikin suratul Nisa'i aya ta 100 da wani abu cewa yake Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maila fatadharuha kal mu'allaqa. Yace in ka so ma yin adalci, ya ce ko da ka yi kwaɗayi ba za ka iya ba. Wannan abin na daidai da wani za a ce an nuno hoton wani wai yana da mata biyu ya siyo shinkafa yana ƙirƙirga wa kowa. Da yawa mutane ba su san menene adalci ba. Adalci yana cikin ko atu kullu zuwa haƙƙin haƙƙa, ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa Anty Lami.
Shi kenan.
Shi yasa Thomas Hobbes yake cewa a bawa kowanne according to his due shine adalci. Saboda da yawan mutane suna cakuɗa Anty Lami wannan ya yake da suna kalmar adalci da daidaito, equality and justice. Justice daban, equality daban. Shari'ar mun ta musulunci ta koya mana me yasa ta ce ‘ya'ya biyu waɗanda iyaye suka haife su, amma da uban zai mutu sai a yi lizzakari mislu hazzil unsayni, a ba namiji rabo biyu na mace ɗaya. Saboda kowa ana ba shi according to his due. Sai ka fahimci menene kalmar ta adalci. Idan baka fahimce to shine sai kai ta shan wahala. Sai ka ga ai kaza kaza. Idan kuma ka je ka zaƙe kuma sai ka zama horo, ya zama ba ruwanka da adalcin, ba ruwanka da duba. Akwai wani ɗan uwa mai albarka da yanzu yana faɗa yana, amma ka je ka yi tafiya, ka je otal, ka ci abinci, ka ci mai nama, ka ci wane ne. Wai baka kawo gidanka, wai shi a gunsa in ka sai fiye wata a waje sai ka taho da shi gida.
Sai ka taho da
Takura musu za ka yi, ba adalci za ka yi, haukacewa za ka yi.
gaskiya. Taɓi.
Ko kuma in kana da gida, duk abin da aka girka a gida ɗaya sai ya zama a can ma haka aka girka shi. Anty Lami, nan fa malamai suke karanta mana a karatu suke cewa ma'aiki yana gidan wata matar, wata matar take yo girki in ta ɗan yi wani abin ban sha'awa ta bayar a kawo masa.
Saka shi.
Ashe ba girkin iri ɗaya ba ne.
Iri ɗaya ba ne sosai.
Me yasa ɗaya bata ga zalunci ba ne? Amma yanzu malamai har sai su wasu fito da shi wai cewar wai in kana ɗakin wance ko ruwa wance ta baka ka sha ka sha haram.
Ka wai amma dai wannan dai kawai
Lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Me yasa za a haramta abin da Allah zai ya riga da ya halatta shi? Sannan muka zo kan matan. Da yawa mata in aka ƙaro aure ƙarshen aurensu ya zo. Me yasa an ce ƙarshen aurensu ya zo? Saboda kullum gwaji tsakaninsu da wacce ta zo.
da waccan.
Ai na ga ya fi kallonta. Ai na haba hajiya. Allah ya wata mata da muka yi waya da ita albarka. Ta ce wallahi ta san mijinta idan takalmi ya yi sabo sai an faɗa shi akan takalmin. Saboda in ya ajiye a ƙofar ɗaki wani ya zo ya taka, ya taka to ƙwarai zai ɓaci. Ta ce amma in ya gama da takalmin wata ran sai ya manto warin ma a ƙofar gida.
Zai ɓaci.
Ta ce kwa da ya zo, eh, ta ce da ya zo ya ƙara aure sai ta ce sai ta ba shi wata guda.
Ɗoki ne. Shi da matar.
Eh, ba zai in ga ba za ma ce mu ga ta tsiya ba, mu ga ta arziki.
Arziki.
Sai ta zama surukarsa. So da haka idan da aka ƙara miki aure akwai dabaru, akwai style da zaki. Wata ran sai kin kalli ma yanayin mijinki, mun faffaɗe shi a cikin tattaunawa. Akwai mijin da ya kai shekara 50 Anty Lami ya fara shiga shekarun tausayi da jin ƙai wai da sanin shi mutum ne.
Ke san da ya aure ki yana 25 ko 30, ji yake yi zai iya faɗa da kowa. Ke ɗin banza, yanzu ya miki kaza. Yanzu kuma ya fara haifa 'ya'yansa sun taso, yana tunanin ka ai wa 'yarsa kaza, ka ai kaza. Irin girma ya fara riskarsa, to sai ya je ya auro 'yar wani. Wai sai ki zo ki ce wai kuma Allahn ka tafir wannan 'yar wanin da ya je ya auro. Ko wa ita ma sai mata irin abin da ya miki, sai ya zo ya dinga wannan muzuran da ci mata fuska da menene. Lokacin da yanayi ya canja, komai yana canjawa. Sannan jikinsa ya rauni, ya zo abin da da yake iya yi baya iya yi. Yanzu dole ya auro wata sai ya haɗa mata da cin hanci. Wataran ba don Allah ba zai je shi ma bai ci abin ba, wataran bashi ya ci, wataran zai zo ya ɗan turnuƙunsa ya ɗan ɓoyo nama ya zo ya bata don ya bata cin hanci. Saboda ya auro ta yana tsoho, ya auro yarinya da an bashi ɗan abu na sha'awa, ɗan na burgewa, ita zai je ya ɗauka, shi dai siyan baki yake yi har ya gama rayuwarsa. Wani mutumin in ya ƙara aure a siyan baki zai ƙare. Kullum ƙoƙarin ya zai burge ke, kuma ya muke ganin 'yar uwa ai kun ginu. To amma duk sai shaiɗan ya mantar da ke wa'innan abubuwan. 'Ya'yanki sun girma, yanzu aka ce kowane yaro za a yi lissafin nawa ya ci a dukiyarsa, babu wanda zai yarda da adadin ma in an faɗa. Amma wata ta zo a ƙarshen rayuwa wanda kin san ba zai rayu shekara 10 ba nan gaba, 5 ma a daɗin rai da ƙyar in zai yi. Sai ki zo ki tada hankalinki, ki ce ya fi son ta, ya fi kyautata mata, har ya zama kare ya kashe ragon layya. Mun tattauna mun fitar da wannan, sannan kuma mun zo mun tattauna akan abu na gaba shi ma da muka tattauna a wa'innan ranaku na Laraba da Alhamis su ne. Sannan dai a cikin wannan ranaku na Laraba da Alhamis sai muka yi wani ratse, muka fitar da wasu abubuwa guda 10 waɗanda suke ba da matsala a zamantakewar aure. Abubuwa ne da aka raina su, mafi yawa hankali baya kaiwa gare su, amma mun fito da su domin haskawa masu sauraro, domin kauce musu abin da ake cewa wai rigakafi ya fi magani.
Ya fi magani.
Sai muka fito su muka jero su guda 10. To in Allah ya yarda, idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za mu jero su guda 10 ba ƙarin bayani da yawan da zai cinye mana lokaci, amma dai za mu jero su a matsayin muraja'a, sai kuma mu ɗauki wanda muke kai yanzu shi ma mu yi shimfiɗar dalilin da ya sa muka yi shi.
Tun da dama haka muke carry over.
Wannan sai ya zama mun zaɓi kin ga wasu topic guda uku kenan, duk da nan su mu ƙara ɗaya na aiki da muka yi na mata. Kuma mun yi aiki na mace, independent woman. Za mu canja masa fuska mu yi shi nan gaba kuma independent woman. Amma wannan tasiri mace mai zaman kanta.
Mai zaman kanta don kar ka faɗi haka? To, ban ce ba irin wannan na Bahaushen ba.
Ai mai zaman kanta. Yau ba na Bahaushe ba.
Yauwa, yadda yake nufi.
Mai tunani na zaman kanta.
Yauwa.
Kin san akwai wacce ita hukuma ce.
Eh, sai rarrashi.
Wallahi ko hira kuke, namiji fa ko mijin za ce a'a ba haka ba ne, ai baka gane ba.
Ai, ba haka ba ne. Eh, eh, sai ta ganar da shi.
Irin yaran nan wai masu rawar kai. Wai kin ji wai na ƙasa zai ganar da na sama kuma da kauɗi.
Da na sama. Eh,
Allah da ya tura Annabi Musa da Haruna su biyu yake ce musu su ce wa Fir'auna kafiri, su kuma annabawa Annabi Musa ulul azmi ya ce masa wa ƙula lahu ƙaulan layyina.
eh, kar ka ja zancen.
Saƙona za ku kai mar amma ku yi man magana mai taushi. To akwai wannan tsagerorin su kuma. To in Allah ya kai mu gobe, waɗannan abubuwan guda uku za mu ƙarƙare a kansu. Na ɗaya abubuwa 10 da muka faɗa, sannan kuma mace aikin mace advantage ɗinsa disadvantage, sannan kuma mu shiga wannan na ƙarshe wanda muke kai a kai. Sannan muna da wani albishir shi ma goben da za mu faɗa idan Allah ya amince mana da yardar.
To Allah ya yarda.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.